Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. To masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, ya harkoki, ya kuma families naku. To masha Allah, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke. Ya kuma yanayi da aka shiga na rashin WhatsApp a waya, ga kuma Facebook, ga kuma Instagram da gaba ɗaya aka haɗa aka dakatar da su a lokaci ɗaya. To kamar da yadda da dama suka sani ne cewa da shi Facebook ɗin da Instagram da kuma WhatsApp ɗin gabaki ɗayan shi mallakin mutum ɗaya ne. Wannan ya sanya gabaki ɗaya suka dakata a lokaci ɗaya da WhatsApp ɗin da kuma Facebook da kuma Instagram ɗin, ga waɗanda suke amfani da su gabaki ɗayansu za su ga haka ɗin. Na san da yawa da suka ga hakan ta kasance a wayarsu sun yi tunanin ko suna da ƙarancin space ne ko storage zan ce a wayoyinsu ya sanya hakan yake faruwa, ko kuma za su yi tunanin ko applications ne suka yawa akan wayar da aka bari su cire domin WhatsApp ɗinsu ya ci gaba da dai sauransu. Akwai waɗanda kuma za su ga sun tura saƙo an gani amma kuma ba a ba su amsa ba. Akwai waɗanda kuma sun kira ta WhatsApp call ne amma baya tafiya. Akwai waɗanda kuma za su ga gabaki ɗaya ma last seen ɗin mutane sun daina gani, sannan kuma nasu sun san it is on. To duk ku kwantar da hankalinku. Ana ta gyare-gyare game da shi wannan WhatsApp ɗin da kuma Facebook da kuma Instagram ɗin. Nan ba da jima ba muke fata insha Allahu komai zai daidaita, su samu su sake mana shi mu ci gaba da gudanar da harkokinmu na yau da kullum. Masu kasuwanci su ci gaba da yin kasuwancinsu, wayanda suke sada zumunci a ci gaba da sada zumunci da dai sauran abubuwan da ake amfani da su ta wajen isar da saƙo ta nan Facebook, Instagram da kuma shi karan kanshi WhatsApp ɗin. Duk da ma dai a daidai wannan lokaci ba za a iya cewa nan da minti kaza ko awa kaza ko kwana kaza suka ƙayyade cewa za su dakatar da shi ba, amma da duk yadda ake ciki za a ji, za a gani kuma za a tabbatar insha Allahu. Don haka ga waɗanda suka tura saƙonni ta Instagram ne, walau Facebook ne suka hau suka ajiye saƙonnin a can, ko kuma suka yi posting da dai sauran abubuwa, ko kuma dai suka leƙo cikin WhatsApp ɗinsu suka yi magana ma 'yan uwansu da abokan arziki, kada su ji sun damu saboda ba a ba su amsa ba, su san cewa ga abin da yake faruwa, sannan kuma ba wai wayar su ce ta samu matsala ba, kusan kowa yanzu a hakan yake, sai dai mu jira mu ga me kuma za su ce. Sun dai ba da haƙuri kuma sun ce suna ta aiki a kai, to yanzu dai namu zaman jira ne. Don haka muna fata Allah ya sa hakan ya zamto shine mafi alkhairi, Allah ya sa tsaida wanda aka yi na wannan lokacin ya tare abubuwa ne da yawa wanda mu ba lalle mu iya sanin su ba, sai shi Ubangijin da ya halicce mu da kansa. Muna fata Allah ya haɗa mu da alkhairin da ke tattare da wannan tsayarwar da aka yi, sharrin da ke tattare da shi kuma Allah ya kare mu da shi. Da wannan nake cewa ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.